Press TV sun karɓo rahoton cewa biyo bayan neman da ƙasashen Larabawa suka yi akan cewa shugaban ƙasar Amurka Donald Trump akan sai an tsaida yaƙin da ake yi a Gabas ta Tsakiya domin yaƙin ya ishe su. To, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ba su sharaɗin cewa sai sun biya dala tiriliyan 5 kafin a tsaida yaƙin da ake yi. Saboda ƙasar Iran ba ƙaramin ragargaza ta musu ba, ba ƙaramin ɓarna ta musu ba. Saboda sansanin sojin ƙasar Amurka da ke Gabas ta Tsakiya dukka Iran ta ragargaje su, da wasu manya-manyan kamfanoni mallakin ƙasar Amurka da Isra'ila, ƙasar Iran ta ragargaje su. So wato ƙasar Iran ba ƙaramin ɓarna ta musu ba a wannan yaƙin da ake yi. To amma ba mu yi mamaki ba, domin shugaban ƙasar Amurka Donald Trump dama mayen kuɗi ne, ya iya kasuwanci. Wasu ma suna ganin cewa ma yaƙin nan ma akwai kasuwancinsa a ciki. To amma muna so mu ji shawarwarinku a dandalin muhawara, wato comment section. Mun gode.
Watakan ƙasar Rasha ta ƙara turawa da jiragen ruwa submarine, jirage wanda suke tafiya ƙarƙashin teku kenan. Ta ƙara tura guda biyu bayan wa'ancan jiragen yaƙi na ruwa da ta tura guda 25 don su je su ba ma Iran kariya a mashigar ruwan Hormuz. Yanzu ta ƙara tura jiragen yaƙi submarine guda biyu masu tafiya ƙarƙashin teku guda biyu don su je su ƙara taimakawa ƙasar Iran a mashigar ruwan Hormuz. Sakamakon barazana da shugaban ƙasar Amerika yake yi, da kiran agaji da yake yi, da kiran sauran ƙasashe don su zo su taimaka masa a je a yi taron gangami don a je a buɗe wannan mashigar ruwan Hormuz ɗin da ƙarfin soja don a kawar da Iran a wannan wajen. Wanda kowa ya sani, suna kawar da Iran a wannan wurin ba wani abu za su yi, za su mamaye wannan wurin, za su kafa sansaninsu a wurin, wanda sun riga sun ci wannan wurin kenan har abada. Daga wannan wurin za su yi amfani kuma su dinga sama wasu ƙasashe takunkumi da doka kuma a bakin gaɓar ruwan ƙasan wasu. Wanda plan ɗinsu kenan fa, tunda sun gano wannan wurin yana da matuƙar muhimmanci, kuma sun gano wannan wurin kawai zai iya jefa duniya gaba ɗaya cikin wani hali akan fetur. Wannan wurin shi kaɗai zai iya musu generating ɗin kuɗin da ba su taɓa tunani ba. Wannan wajen kuma da shi Iran take ma ƙasashen duniya barazana, idan an takalo ta ce za ta rufe shi. To yanzu America suna koran ƙasan Iran a wannan wurin, suka samu nasarar koranta, to tabbas wannan wurin zai dawo mallakin ƙasan America ne. Wanda kuma abin da ƙasan Iran ba ta taɓa yadda da shi ba kenan. Iran ba ta taɓa lamuntan wannan abin ba. Wanda a yanzu haka dai Rasha ta ƙara tura mata wasu jirage don su je su ƙara taimaka mata a nan wurin, saboda barazana ko nan gaba za a yi mata barazana a turo sojoji a ce za a zo a buɗe wurin da ƙarfi ko za a zo a far mata a wannan wajen. Wanda tuni kwamandojin ƙasan Iran sun ce sun ƙosa ma, sun ƙosa ƙasar Amerika ta turo sojojinta domin su ce za su kutsa cikin ƙasar Iran da ƙarfi. Sun ce sun ƙosa su ga wannan abin. Ma'ana kenan Iran ta yi matuƙar shiri, ta ƙosa ta ga an turo sojoji domin su ce za su kutsa ƙasanta da ƙarfi da yaji don a fafata iya fafatawa. Ba maganan harba missile missile ba, a'a, suna so a fafata, kalle ni in kalle ka, in harbe ka ka harbe ni. Wannan abin ƙasan Iran ma take marmari, ta ce ta ƙosa a zo a yi faɗa a ƙasa ɗin da ita da ƙasan da sojojinta da sojojin ƙasar Amerika, dan tana so ta ga ta yanda za a yi a kutsacin ƙasanta da ƙarfi da yaji. Abin da take buƙata kenan, wanda har yanzu dai muna ganin alama cewa kamar fa wannan abin cika baki ne kawai. Amerika ba ta so ta tura sojojin ƙasanta ita kaɗai, ta fi so su yi haɗin gwiwa da sauran ƙasashen duniya, saboda ita ba ta so a kashe sojojin ƙasanta ita kaɗai. Wannan shine ainihin dalilin abin kenan. Amma me ra'ayinku? Ku sa mana ra'ayinku a comment section.
Na san mutane da yawa sun ga wannan bidiyon da yake trending a online tsakanin wasu 'yan sanda a wani police station da wani soja, inda suka tura sojan bayan kanta suka cire masa hula, suka yi bidiyo, suka yi posting. Bisa dukkan alamu wannan sojan ba wai yayi wani laifi ba ne ko yayi wani abu, a'a, kamar ya kawo complaint ne ko kuma ya zo ya fitar da wani, ya yi belin wani. Shigowarsa station ɗin ke da wuya, wai bai sara musu ba, bai gaida su ba, shine abin ya ɓata musu rai. A haƙiƙanin gaskiya babu wata doka da ta ce idan soja ya ga ɗan sanda bai gaida shi ba za a hukunta shi. Saboda me? Ba su da rank equivalent, that mean ba su da daidaituwan matsayi. Inda ake daidaituwan matsayi shine armed forces, wato sojan ƙasa, sojan ruwa da sojan sama. Duk duniya su suke da equivalent, inda idan wani ya ga na gaba da shi dole ya gaida shi, idan bai gaida shi ba zai hukunta shi nan take. Amma tsakanin paramilitary da 'yan sanda babu wannan hukuncin. Duk inda kaga soja ya gaida ɗan sanda ko paramilitary ya sara masa, sai dai mutuntawa ko kuma girmamawa. Amma wannan abun yana yawan faruwa ma a tsakanin JTF, wato Joint Task Force, Za ka ga inda 'yan sanda suke buƙatar soja ya gaida su, in bai gaida su ba su nuna ransu ya ɓaci. Hakikanin gaskiya, yawanci kuma yana faruwa ne tsakanin waɗannan rank and file constable wanda suke bidiyo suke posting online suke ji, amma manyan su wanda suka san aikin, yanzu da DPO zai fito ya gani ko kuma a kai shi gaban DPO, take DPO zai ce a sake, saboda me? Ya san ba wata doka da ta haushi da ta tilasta masa sai ya gaida shi. Amma shi kuma sojan ya kamata a ce ya san wani abu, inda idan kana neman abu a wajen mutum za ka ƙasƙantar da kanka, saboda me? Kai a ce ne abin da ka je nema. Ya kamata, you supposed to know better. All these police rank and file constable, you guys will not come and spoil our father's job. Is that clear? Calm down and learn this job. If you want any member of the armed forces to salute you, join one of the armed forces and be a superior. Is that clear? Wannan shi ne. Allah samu.